Siffofin masu son shahara. Mun keɓance wannan lokaci domin karatu, domin yau ba ranar karatu ba ne, saboda muhimmancin wannan karatu da za mu gabatar da shi dangane da siffan masu son shahara. Idan an ce son shahara ko ashuhura da Larabci, shine hubbu zuhur, shine san bayyana, ka san ka bayyana kanka, san ɗaukaka, san ajika ko ta halin ƙaƙa, kai dai ka bayyana a ganka. To wannan kuma mummunan aiki ce, domin muna roƙon Allah ya tsare mu daga as-sum'a war-riya, at-tasmi' war-riya, san kajiyar ajika, ka dage kana son ka ji yadda mutane su jika, ka damu don ajika, ka damu don a san ka, a san kai wane ne da irin nau'i kaza, ta hanyar addini ko ta hanyar duniya, ka damu ka so kanka a haka. Wannan shine abin da ake so. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya: rajulun yuqatilu hamiyya wa yuqatilu shaja'a wa yuqatilu fi sabilillah, ayu dhalika yakunu fi sabilillah? فقال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yana yin yaƙi don hamayya, wani yana yaƙi don a ce jarumi ne, wani yana yaƙi don a kalman Allah ta ci gaba. Waye wanda yake yi don Allah a cikinsu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala, wanda duk yayi yaƙi, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalman Allah ta zamanto ita ce a sama, addinin Allah ya ci gaba. Manzon Allah ya ce wannan shine yayi don Allah. Allah isa don haka muke yi. Wai asalin da'awa da malamai suke yi ko asalin aikin annabawa menene suke yi? Menene aikin annabawa? To asalin aikin annabawa, abin da Allah ya ɗaura su akai shine su karantar rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli. An fahimta? Manzanni mubashirina suna yin congratulation ne, suna bishara ne, albishir suke yi dangane da hanya mai kyau a tafi aje aljanna. Wa munzirin, suna gargaɗi akan hanya mummuna don su gargada kar a bi hanyar aje jahannama. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, domin kar ya zamanto hujja wa mutane bayan manzannin sun tafi, Allah zai sa su a jahannama su ce, to Allah baka turo wani manzo ba. To Allah sai ce na turo manzo. Wannan shine, an fahimta? To asalin aikin kenan. To me ke faruwa a yanzu? Sai al'amarin suka canja. Madadin a karantar da mutane abin da za su amfana, sai aka koma rikitan biri. Sai na lura na karanci duk rikitan birin nan da ake yi gabaki ɗaya, me yasa ake yi, kuma danwa ake yi, me manufa? Sai na gane cewa akwai mai kiran mutane zuwa ga addinin Allah, akwai mai kiran mutane zuwa ga kansa. Ina fata mun fahimta. Mai kiran mutane zuwa ga addinin Allah, aikin Allah yake, kuma irin na annabawa ne, domin duk annabawan Allah kira suke zuwa ga addinin Allah, mutane su fahimci addinin Allah. Siffan mutum mai kira zuwa ga addinin Allah zai lura mai mutane suke bukatarsa, abinda suke buƙata, suna son su san wato waye Allah, suna son su san menene, ya ake abota wa Allah, ma'ana ilimi na fiqhu. Da yawan mutanen mu dubbai ba su iya qawaidi ba, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Qurtubi, Askari, Mudawwana da sauransu, duk ba su iya ba. Bil asali malaman da za su karanta ɗin ma babu ita, 'yan social media ne, ba su ma fahimci wa'annan littattafan ba. Su kuma mutane yunwansu su san yaya ake gyara sallah, yaya ake tsarki, yaya ake yin wato alola, yaya ake samun matsalan sallah, yaya ake a gyara, menene haƙƙin da Allah ya ɗaura mun akan uwa, akan uba, akan wan uba, akan abokan iyaye, akan kaza, akan kasuwanci. Da yawan mutanenmu suna kasuwanci, wallahi ba san dokan kasuwanci ba. Idan ka samu wani ɗan kasuwa, in ka tambaye shi wani babi ka taɓa karantawa ko ka taɓa saurara dangane da kasuwancin da kake ɗin nan, shin ka san da cewa kasuwanci addinin Allah ne? Duk littattafan a Ƙur'ani Allah ya ambaci kasuwanci.
Aya guda nawa? Me ayan take karantarwa? Ka san da cewa manzon Allah ya yi magana akan kasuwanci? Ka san cewa akwai babin kasuwanci a duk littattafan musulunci? Wallahi bai san su ba. Ga kuma social media daidai da yadda za a watsa musu wannan karatun su amfana da shi, amma san shahara ya toshe wannan kafan, ba shi ake ta yi ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mas'ala na aure ana ta mutuwa, ba a san ba, aure na ta mutuwa, ba a san dokokin auren ba. Mijin bai san dokan ba, matan ba ta san dokan ba. Yau an wayi gari auren ma ana ganin sa al'ada ce, ba wai ana ganin sa a matsayin cewa wai addinin Allah ba ne. Badalan min an yakuna an-nikahu ibada, an ɗauke shi a matsayin kawai rayuwa ce. To aure shi addinin Allah ne. Wani ya auri mata ɗaya, bai san dokan Allah akan auren mata ɗaya ba. Ya ƙara da biyu, bai san dokan Allah akan ƙari na biyu ba. Har zuwa wani ya je na uku zuwa na huɗu, duk gabaki ɗaya bai san komai ba. Har ya mutu wani bai san yadda ake wankan janaba ba, kuma ya yi jikoki. Daidai lokacin da mutane suke buƙatan wannan, kuma an rikita social media da san shahara. Wasu ƴan kwikwiyo sun zo sun fito, ko damuwansu a ji su, a ce shi ma malam wani ne. Irin yadda Allah ya ɗaukaka wato Dr. Abubakar Birnin Kudu, kai ma kana son Allah ya ɗaukaka ka, kuma baka da ilimin tashi. Irin yadda Allah ya ɗaukaka wato Rijiyar Lemo, kai ma kana son Allah ya ɗaukaka ka, amma kuma baka da ilimi tashi, ta ƙarfi da yaji. Yanda Allah ya ɗaukaka Sheikh Bello Yabo Sakkwato, haka kai ma kake ta ƙoƙarin kirɗa kirɗa da gaugawa, kai ma sai an kai ka wannan matsayin, kai ma sai an ce malam wane. Yanda ake cewa Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa, haka kai ma kake son kai ma a ji ka, a ji sunanka, ka bayyana, kuma kai baka da karatu irin tashi. Ina fata mun fahimta. Yanda Allah ya ɗaukaka Haifan ta kowane yanayi, to kai ma kana son yanzu ƙarfi da yaji sai ka yi ɗigyalgyal an ganka, kuma kai ba malami ba, da ƙarfi da yaji. Shi yasa social media ta cika da kayya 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 kayya. Wasu kuma suna buƙatan su samu wani gaba wanda rikici ce a wannan wajen, su soko kansu a yi rikicin tare da su, saboda a san su ma sun yi participating a ciki, su ma ai sun ce ko wani abu. Yanzu matsalan iyaka na abu da iyaka nasta'in nan, da jaki da biri da kare da dabba, kowa ya shiga ciki. A ƙarƙashin iyaka na abu da iyaka nasta'in ta ɗaga wasu da yawa sun sanu, kuma daman sanuwanki suke buƙata. Zalika mablaghuhum min al-ilm. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Duk social media ya ɓaci da dukkan la'anan mutanenmu, san shahara, san ɗaukaka, san jidali. Ina fata mun fahimta. Yanzu ka duba ka ga rasuwan Sheikh Tahir, yanda wasu suka zo suka dinga kutuntuma wa gawarsa ashar, suna zage shi. Dubi rasuwan Malam Idris, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya, yanda wasu suka hau kansa suka dinga ɗuɗɗura mai ta uwa ta uba, suka dinga kakkai su zuwa ga jahannama, suka dinga kakkafurta su. Duk ba wani abu ba ne, muguwar manufar ne da muke magana akan ta din, neman shuhura, neman ɗaukaka. In dai wai yau da ka yi da'awa, dubi wuyarta, dubi yadda take da tsanani, a ce wai ba don Allah kake ba, aikin da zai kai ka aljanna, aiki mai romo, matsayin da Allah zai baka ma ta musamman ne, yau ka juya ta kana neman duniya, ka mutu ka shiga wuta, wallahi kai asara. Amin. Shi yasa manzo Allah ya ce ran kiyama da a zo da malami, kama hadisin da Abu Sumayya ya ja, sai a zo da shi a wurga a wuta. Sai ƴan wuta su ce, a'a malam, har da ku ne, ba ku kuke hana mu ba, ba ku kuke umurtar mu ba, yau kuma ga ku muna tare da ku a wuta. Sai malam ya ce, lalle na kasance ina umurtan ku da mai kyau, ni kuma in je in saba ban yi ba, in hana ku mummuna, ni kuma in kewaya in je in aikata. Sannan a lokacin cikin shi da ta fashe, hanjin shi da ta zubo akan jahannama, ta yi tawainuwa da shi, tana kanannaduwa irin yadda fambel yake juyawa a jikin inji. Wannan duk azaba ne da da a yi wa malamin da ya sani ya take sani. Ayoyi kuma guda uku sun hana wasu magabata ma wa'azi kwata-kwata, ga ilimin kuma. Aya na farko, Allah ya ce, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Yanzu kwa ke umurtan mutane da bin Allah, kuna barin kanuwanku, kuma gashi kuna kalanta littafi, yanzu ba ku da hankali kenan. Aya ta biyu, Allah ya ce akan Annabi Shu'aibu, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu In uridu illa al-islah mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace wa ma uridu an ukhalifakum, bana son in sa ku in hana ku, ni kuma in saba muku in je in aikata. Ba abin da nake buƙata sai gyara iya gwargwadon da zan iya yi in karantar da ku. Ba wanda na dogaro gare shi sai Allah, kuma gare shi na dogara, kuma gare shi ne nake mai da al'amarina. Kun ji abin da Annabi Shu'aib ya faɗa. Sannan aya ta uku a Qur'ani, Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah, fushin Allah yayi yawa a gun Allah, an taqulu ma la taf'alun, kuke faɗan abin da ba za ku aikata ba. An taqulu ma la taf'alun, kuke faɗan abin da ba za ku iya ba. Wa'annan ayoyi guda uku sun toshe bakin wasu magabata in an kai maganan wa'azi ba sa yi, saboda suna tsoron karfa su koyar su kuma ba su aikata ba, karfa su hana su kuma je su saba su aikata. Suka ce yaya za su yi da waɗannan jibga jibgan ayoyi a gaban Allah ran gobe kiyama? Dama duk wannan ba ita bace. Yau karantarwar ta zamanto malamin kaman bai hude duniya kawai. Shi ba Yahudi ya alamuna zahiran min alhayati dunya, sun san rayuwar duniya zahirinta, wa hum anil akhirati hum ghafilun, dangane da lahira su sun rabkana. Akwai da yawa waɗanda haka halayen su yake da yawa. To ni na lura duk ruɗanin nan da ake yi da rikita rikitan nan da ake yi ga baki ɗaya duk babu Allah a cikin shi, duk ba don Allah ba ne. Kowa yana yi san aji shi, san aji shi, a fito a yi ta rikici san aji, wani ya ɓararrako wani damuwa don a ji shi. Ana zaune lafiya ga inda mutane suka kwantar da hankalinsu ake addini, ana nan wani sai babbako wani damuwar da tafi ƙarfin hankalin mutane, a yi ta rikici a kanta, sai kuma a koma kan wannan, a yi ta rikici. Yanzu wasu dambarwa da rikici ita ta ɗaga su aka san su, kuma da gangan suka ɗago, da gangan suka ɗago. Ina fata mun fahimta, Abdurrahman, an fahimci wannan? To yana daga cikin illan da ake da shi. Yanzu akwai siffofi da muke da shi wanda za mu karanta, wato guda 20, wanda waɗannan siffofi ɗin nan su ne siffofin wanda yake da kwaɗayin son shahara, yana son ya ɗaukaka. An fahimta? To ga su kamar haka. Kowa ya kashe kunnen sai ji, da wanda suke saurare mu daga nesa da wanda suke tare da mu a nan, kowa ya ji, da wanda suke bi ta ɓangaren laswika. Ga siffofin masu son shahara, ga su kamar haka. Na farko, هناك العديد من العلامات التي تدل على أن الشخص يسعى إلى الشهرة والرياء. Malam ya ce akwai da yawa abubuwa da yawa waɗanda suke nuni a to akwai alamomi da yawa waɗanda suke nuni akan cewa lalle mutum yana ƙoƙari ne don ya samu shahara, ya samu suna, war riya, da kuma yana son yayi riya, ya nuna mutane. Wa minha, daga ciki shine hubbu dhuhur fil amakin al'amma wal majalis. Yawwa, hubbu dhuhur, so bayyana, fil amakin al'amma, a wuraren jama'a da yawa, wajen taron jama'a, ya dinga sanya afku a wannan wajen ko da ba a gayyace shi ba. Wal majalis, da wuraren majalisoci, kaga yana son ya dinga cusa kansa. Wannan yana daga cikin alama na farko. Yanzu da Allah ku lura, kuna ji haka kawai a cikin karatu, akwai wanda na sani idan sun san majalisi kaza jama'a suna taruwa, ba a gayyace shi ba, kawai sai mutum ya je ya ɗuru, saboda wannan wajen da ya ɗuru ɗin a ba shi ɗan lasfiƙa ya ce wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Sanya dinga bayyana a wuraren taron gama garin mutane da kuma majalisoci na ilimi da duk wani wajen taro majalisi, ya je ya dinga bayyana a wannan wajen, an gayyace shi ba a gayyace shi ba, ya je ɗura kansa don a gan shi a wannan wajen, ko da ta'aliki ko mun kashinsa ya bayyana a wajen dai a gan shi. Wannan yana daga cikin muguwar alama da in ka ga mutum yana wannan, da wallahi maye ne wajen son ya shahara. Wannan maye ne, ba aikin Allah yake ba, cikakken mayen son shahara ne. An fahimci wannan? Kun riƙe wannan da kyau jama'a? Yanzu daga nan Bauchi akwai wanda na gansu sun yanka sun yi Abuja ɗi, na ce ikon Allah. Sai na gan shi a wani majalisi kawai an je an zauna, innal hamdulillah nahmuduhu, na ce la ilaha illallah.
Daga nan Bauchi, kai da kanka ka biya kuɗin moto, ka kama hanya, ka ɓata lokacinka, wai ka je wajen wani majalisi, kai an ganka Abuja, ka je kana wa'azi. To ni Abuja ma an gaggayyace ni wasu masallatai ma an ce in je in yi huɗuba, billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau ban je ba. Wallahi ban je ba. Dan bata nana da ƙasa ba. Ba inda na fi jin daɗin in karantar in ban da nan. Da'awa kanta kwanan nan ne nace muku da mu fara komawa, dan dama muna tafiya, shi kuma da mu je ceto ne. In ba dan wannan ba, nan ɗin nan kana son karatu na ka zo, in baka so je ka can. An fahimci wannan? Da haka san bayyana a wurare na wa'azi haka kawai ba a gayyace ka ba, ka je ka ɗuru dan a san ka. Ai a wannan majalisin yanzu an san ka. To yana daga cikin musiba. Ar-ragabatu fi an yakuna ma'rufan wa mashhuran bainan nas. Daga cikin na biyu shine ar-ragabatu fi an yakuna ma'rufan, tsananin kwaɗayin ya zama shi ma an san shi, wa mashhuran, cewa shi ma ya shahara, bainan nas, cikin mutane. Da ga mutum duk abin da yake yi kwaɗayinsa shi dai ya zamanto an san shi, ya zama sananne, ya zamanto kuma shahararre tsakanin mutane. Ina fata mun fahimci wannan. Na uku, at-tahaddathu an nafsihi wa injazatihi bi shaklin mubalighin fihi. Da Allah ku dinga fahimta, siffofi ne na masu son shahara. Ar-ragabatu, kwaɗayi, an fahimta? A'a, at-tahaddathu an nafsihi, mutum kaga yana ta yawaita ambaton akan sai dinga ziga kansa, wa injazatihi, da duk wani abin da zai yi a yabe shi, bi shaklin mubaligin fihi, da siffa wanda ta kai makura akan abun. Wannan yana daga cikin siffa. A kar ku sake taba abun karatu, kada sake saka cajin waya. An fahimci wannan? Ar-ragbatu anam ya ce at-tahaddathu an nafsihi, mutum kaje a cikin wa'azinsa yana ta yawaita gwada kansa. Ba kwa samun irin wannan? Zaka ji mutum yana yawaita ambaton kansa, ai ni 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 ni, ai mu muka yi kaza. Yana ambaton wasu abubuwan da ana neman yardan Allah da shi ne, sai yana ziga kansa, irin yadda 'yan siyasa suke gwada kai, mu ba mai ja da mu, ai mu, ai mu, ai mu. Wannan yana gwada ba aikin Allah yake ba, son shahara yake. At-tahaddathu an nafsihi. An fahimci wannan bayanin? Shi da ka ji wani yana cikin wa'azi, zaka ji na cewa in ba mu ba ka isa kai wannan abu. Ku suwa? Suwa? Jahilci kawai, masu son shahara. Ina fata mun fahimta. To wannan yana daga cikin masu siffansu. Na gaba, albahthu an thana wal madhi an al-akhirin, bincike dangane da yabo daga wasu. Jama'a, akwai wanda fa sai yayi wa'azi sai ya dinga sa kunnen sai ya dinga cewa da Allah da kaje angonku me kaje ake cewa a kaina? Da Allah a gari kaza me ake faɗa a kaina? Sai ya saka wani uwar babbar riga ya shiga kasuwa ya ga a'a suwa da suka kula shi. An fahimci wannan? Bincike akan yabo, wai me aka ce, me aka ce a kaina? Wannan malamai ku ji tsoron Allah, kuna yi. Ɗaukaka ma wani abu ne na takuri. Ɗaukaka ba? Wallahi tallahi takura mutum take yi. A san ka ma takura mutum take yi. Ni na san haka. Takura ka da ta yi ta yi a rayuwarka. Ba haka ba ne? Yanzu zan tafi exam daga ƙofar wajen mu can. Wani ya ganni ya ɗauke ni, wani ma ya zo ya sake tsayawa ya takura ni. Ni da sai da muka tafi Winti, na gane mutumin nan ya son ya kai ni ne kyauta. Sai na ce ya tsaya, in bai tsaya ba dan dirka. Ko ba haka ba? Na ba shi kuɗi ya ƙi karɓa. Na hau na wani, shi ma na sake samun jarabawa. Ba takuri ba ne wannan? Takuri ne. Ɗakin exam, wajen da za ka je kai exam, in ka shiga hall, kowa kansa yi kanka. Ba takuri ba ne? Takuri ne.
Wallahi tallahi takuri ne sanuwa. Sanuwa takuri ne. Eh, kowa yana saka maka idanu. Ka je waje wani ma da ya ji muryar ka sai ya ce wallahi ɗaukaka, wallahi tallahi ɗaukaka musiba ce. Sai dai akwai wani alherinsa kuma daban, amma musiba ne. Ko ba musiba ba ne? Musiba ne. To amma wasu sun dage su dai a san su, su dai a san su, su dai a san su. Shi yasa wani lokaci yunwa nake ji, mun yi tafiya gashi da yaron nan, wadda wannan yaro muka yi tafiya, sai moto ta yi kusa ta faɗi mana, sai muka tsaya a wannan wajen. Na ɓata kayana, sai ina son in canja kayana. Da na ciro rigan, sai ina son a jiki dan ɗinki, sai na tsallaka tsallake. Wanda gajin murya na ya kalle ni, ya kalle ni, ya kalle ni, sai na ji na takura. Wallahi abinci nake so in ci a gefen hanya, ni damuwa na ba wanda ya damu da ni, in dan samu garau garau ina in ci, ba wanda ya damu da ni. Na rantse maka da Allah gagara ne. To ka tsaya kana uwan loma ne ko ka in ba wanda ya san kai, ka je ka yi damuwarka ka kare ka tafiyarka, ko ba haka ba ne? So duk wannan yana daga cikin musiba ta shahara. Malam Idris da kansa ya ce shahara tsiya ce, tsiya ce. Duk ka bi ka takura. Ina fata mun fahimta. Duk ka bi ka takura. To Allah ya sauƙaƙa. To da haka yana daga ciki mutum ya dinga ya ce at-tahadduth al-bahth an thana, yawaita bincike akan yabo, wal madhi da yabo, min al-akhirin, daga wajen wasu, yana ta sanya jiyaya. Na gaba, al-ghiratu min al-akhirin, kishi daga wasu, alladhina yahdhuna bi shuhra, wa'anda Allah ya ɗaukaka su, sai ka ji kana kishi da su. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi, ka ji kana kishi da su. Wannan fa duk lura ne na gano duk wa'annan tsiye-tsiyen. Na zauna ne ta zakulo su ina rubutawa. Duk lura na yi, kuma Allah da mu mai da shi littafi. Allah ya ba mu sa'a. Alghiratu, yin kishi, min al-akhirin, daga wajen wasu, ka dinga kishi da su, alladhina yahdhuna bi shuhra, waɗanda suka ɗaukaka. Kai ka nace Allah ya ɗaukaka ka, kai kuma Allah bai ɗaukaka ka ba, kana nan a kwasfa a sunkuye, ka ce gyaɗa a cikin ɓawanta, ba wanda ya damu da kai. To sai ka dinga kishi da wanda Allah ya ɗaukaka su. Yanzu wancan dogon wawan da yake ta zagi na, ai gashi Allah ya kifa shi a ƙasa, ba ma wanda ya damu da shi. Ko mun zo mun yi maganar mu, shi kuma wawa sai zo ya amsa. In banda wawa, ana magana ana ɓarawo ɓarawo, kai ba ɓarawo ba, me kai ka amsawa? Me kai ka rugawa? In kai ba ɓarawon kaza ba, an ce as, me yasa ka tsargu? Magana muke fa akan fitsararru a cikin garin nan. Muka ce duk fitinan nan daga nan Bauchi take tasowa, ba haka ba ne? Ina ai he sauri ya caɓe. Ni da na gane cewa mahaukaci ne, sai na daina ma masa raddi, na daina kula shi, sai na rabu da shi. Saboda in mutum wawa ne, karka kula shi. In ka bar shi ma sai haushi dai ji, in ya gaji zai bari. Allah ya sauƙaƙa. Don haka yana daga ciki ka dinga kishi da wasu, kana jin haushinsu. Ina fata muna fahimta. Ka dinga kishi da wasu, kana jin haushinsu, wannan yana daga ciki. Istikhdam wasa'il tawasul al-ijtima'i litabahi wa tafakhur, yana daga cikin siffofinsu shine amfani da wato social media dan alfahari da cika baki. Da akwai waɗanda suke wannan, mu ɗan ɓangare kaza, mu kaza, mu kaza, mutum ya dinga alfahari a wajen karantarwa. Wannan alfaharin sifa ce ta san ɗaukaka da san ta shahara, duk yana daga ciki. Domin duk abin da kwaji na kai muku ɗan, na rantse da Allah, in ka samu, in ka duk zan iya kawo ayi, ba lokaci ne, zan iya kawo hadisai akan siffofin wanda suka yi haka. Ƙaruna yayi irin wannan, an fahimta?
Akwai wanda duk sun yi wannan zamanin annabawa. Duk waɗannan na daga cikin siffansu, son ka bayyana kanka a jika. An gane? Allah ya sauƙaƙa. Na gaba, na bakwai, al-inshigalu bil mazahir al-kharijiyya wal malabis al-fakhira. Baka ganin wasu malamai wanda suke yawaita amfani da kayayyakin ma wani ƙasar waje ko wani kaya ne na nan ɗin wanda suke in mutum ya fito da a gan shi sosai, kaya na malanta? Ba haka ba ne? Kaga mutum ya fito yana wani uwar alkyabba. Ba mun ce saka alkyabba haramun ba ne, amma ka bari sai ka isa. Ni shi yasa ka ganin irin wannan kayan ta ishe ni, plain ɗina ta ishe ni. Ka zo ka mun ma babbar riga baka burge ni ba. Ni ka bar ni haka kawai, plain ɗina in saka hakan fito. Ka yadda ko baka yadda ba, haka nake. Ba shikenan ba? Tsaya da siffanka yanda Allah ya yi ka. Amma wasu zunzurutun rudewa suke, sai dai kawai su samu wani kaya wanda dai in ka gansu ka ga siffan malanta. Ka ga mutum zai je wa'azi, shikenan ya je uwar cin bashi ya saka wasu kaya, ya zuba wani aiki ta gaba da baya, ka ce mahaukacin sarki. To duk yana daga cikin irin wa'annan. Allah ya sauƙaƙa. San sa kayan malanta na alfahari, kaya na alfahari. Yanzu irin yadda masussuka yake yi ya fito haka, ka rasa ma mai manufar da yake kayan ke gwadawa ko karantar da al'umma ne. Allah ya sauƙaƙa. To kana ahlus sunna, ka taƙaita irin wayannan. Yana daga cikin tsarinka ka zama na Allah. Siffar na Allah shine az-zuhudu. Az-zuhudu, ka dinga gudun duniya. An fahimta? Allah kar ka zarabce mu. At-takabbur wal isti'la al akhirin, daga cikin siffan mai son shahara, girman kai da kuma son ɗaukaka wa mutane. Yana son ya ga ya nuna fifikon sa wa wani. Ba shine mai alali cewa ru'yatul fadli alal gairi, da nuna fifiko akan wani, ka dinga girman kai. Dan yanzu akwai wanda shi fa randa randa Allah ya bashi wani matsayi na malanta, to lokacin ya fara raina mutane. Za ga gabaki ɗaya yanayinsa ya riga ya canja, dai dinga gwada mutane fa ba sau'insa ba ne. Girman kai da kuma son ɗaukaka a mutane, yana kallon kowa yana kallon masa hadirin kaji, yana raina mutane, shi ai Allah shi gafarta ne. Ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan halin? Ka taɓa karanta a lokacin da annabi ya girman kai wani? Ka taɓa ganin yan lokacin da annabi ya wulaƙanta wasu? Wa kake koyi? Wa ya zo da addinin? Manzon Allah ne. Kai me yasa kake irin wannan ɗabi'a? Kun yi hannun riga da manzon Allah, dan ba kai kama da shi ba. Ba haka ba ne, Abu Sumayya? Babu alaka tsakaninka da kai da wanda da manzon Allah a irin wannan siffa din. Allah ya sauƙaƙa. Na gaba, adamun riba anin nafs wa shu'ur bil hajati ila ithbatil dhati. La ilaha illa Allah. Rashin yarda a madadin kanka da kuma jin bukatuwa zuwa ga tabbatar da zatin kanka. Shine mutum madadin ya kirayi mutane zuwa ga Allah, sai dinga kiransu zuwa ga me? Kansa. Me ya kuna fahimta? Damuwarsa ya kirayi mutane zuwa gawa kansa. To me kira zuwa ga Allah ba ruwansa da mutane. Na rantse da Allah, ni ka gannin nan, tunda nake da awa ba jarabawa da ban gani ba. Akwai lokacin da ma ni ina karantarwa, dan ma a ban haushi, duk watsewa aka yi a masallacin aka banni, kaman dai haɗa baki haka da a yi sallan a watse, ni kuma haka dan kunna lasfikan in ci gaba da karantarwa ta. Ban fasa ba, ban gaji ba, sai da na ɗauki tsawon lokaci ni kaɗai. In ka leƙo ka gani ni kaɗai, kuma haka nake karantarwa na. Mawa nake yi? Wa Allah. Lasfika yana kaiwa ko bai kaiwa? Yana kaiwa. A wancan anguwan haka na dinga yi, haka na dinga yi kafin da wannan na yi ta yi. Abin mamaki, ladanin masallacin, ladani na da dai ikaman da an kare sai ya miƙa hannu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, bari mu shiga gidan, ce to Allah ya kiyaye shedani. Haka aka yi ta yi. Amma da Allah ya shiga cikin al'amarin, ba mu ba ne, sai ga mutane suna tuttuɗowa. Kafin in bar anguwan sai da ya kasance masallaci ce kankanuwa. Ina jin wannan ban Allah mun zauna anguwa ɗaya da kai, Gashi abin da nake faɗan ƙarya ne, gashi na ji. Sai da ya kai ga idan ina karantarwa, hanya ne a wajen, in dai ina karantarwa baka iya wucewa. Taburman sallah ma na waje zama ake a kanta ana bin nan a kuma saurari karatu. Ba daga Allah ba ne? Amma kafin wannan lokacin ba mu sha wuya da tsiyar matsiyata ba. Dabi da mu mutane ba su ba muna kiran su kanmu ba ne. Duk lokacin da kaji muna karantarwa, ba wai muna kiran ka zuwa kanmu ba ne, mu ba kowa ba ne. Mu ba damuwar mu kowa ba ne. Damuwar mu ka gane addini. Damuwar mu ka gane addini. Kuma duk inda ka gan mu karantarwa muke yi. Mu karantar da babba, mu karantar da ƙarami, mu karantar da mace, mu karantar da maza. Yasa kullun kullun sai dai kai abin da za ka yi. Mu in muna zaune, in mun ga abin da bai kamata ba, sai mun yi magana. Har ya kai gani yanzu in na zauna, matan aure ma ina musu nasiha. Da kan hanya wata za ta zo wucewa, in ta yi abin da bai kamata ba, dan kira ta ce mata, "Tsaya malama, ina son miki nasiha, wannan himar da kika saka ba himar ba ne." Akwai matar da ina jin cikin wannan satin ta zo za ta wuce da dogon riga, sai na kira ta na ce mata, "Wannan rigan da kika saka mai hula ba hijab ba ne. Ki ji tsoron Allah, ki koma gida ki je ki ɗauko himar, na san kina da shi." Ta ce, "Na gode malam." To ta kuma koma ta je ta saka, ta zo ta wuce. Ina zaune ina wajen kuma ta zo ta wuce, ta ce, "Assalamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum salam, Allah ya miki albarka da ke da ƴaƴanki da mijinki, Allah ya zaunar da ku lafiya." Ta dawo kuma ta ce, "Malam, babana bai da lafiya, ka masa addu'a." Na ce, "Allah ya bashi lafiya." Ta karɓi gaskiya. Mu haka muke. Budurwaye ma haka, sai dai ka ce mu mayun mata ne, aje babanka ma mayan mata ne, yasa ya auro uwaka. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ya fi zafi sai a gaya mana mu. To ayi ta faɗa. Na fata muna fahimta. Don haka mu ba mutane ne da mu ba. A'a, ba mutane ba ne. Yasa wani da ya ganni ya ce, "Da Allah malam, kana alaka da Afakallah ne?" Na ce, "Ban ma san shi ba." Ba ka san shi ba? Da muryan da komai wallahi kun yi kama. Na ce, "Kai ka san shi, ni ban ma san shi ba." Na yi tafiya ta. In kana da social media ka buɗe karatu na maka, buɗe ka ji. Allah ya shigar da kai aljanna, ya yalwata mana lada. Amma ka don na ce maka ni ne wane, sai wace uwar sai dai ka tafi ka tafi munka, ka je ka amfana da abin da aka gaya maka kawai. Na fata mun fahimta. Balle ma ka zo ka takura. Na fata mun gane. Yawwa, Allah ya mana alheri. Daga cikin sifa na gaba shine at-tarkiz ala tahqiq al-ahdaf ad-dunyawiyya badalan min al-ahdaf al-akhlaqiyya war-ruhiyya. Daga cikin siffansu a cikin karantarwa, ka ji mutum yana ƙoƙarin kafa, yana ƙoƙarin dagewa wajen kafa manufa na duniya madadin a ce manufa na ɗabi'a, ya karantar da mutane wa ruhiyya da kuma gyaran halayensu na zuciyarsu, ya gyara musu zuciya, sai ga yana kafa su akan abin da ya shafi duniya. Ba akwai wanda suke haka ba? Dan da yawan mutane abin da suke karantarwa kenan. Ka haɗa shi da wancan abin da muka yi bayani yanzu. Damuwan mutane ga baki ɗaya da yawa masu karantarwa duniya, duniya, duniya ya fi damuwa da wannan. Yanzu akwai wanda su damuwarsu tara dukiya suke so. Ba haka ba ne? Madadin manufa na ƙoƙarin karantar da mutane. Ina iyayenmu, kakanninmu da suka mutu, ba fa abin da ya dame su da duniya. Su baban inna ba duniya ne damuwarsu ba. Kun fahimci wannan bayani? Su baba ƙarami ba damuwansu ba ne. Su malam na kan kusurwa ba damuwansu duniya ba ne. Da sauran malamai, su wato yayan makaranta, duk wayannan malaman da ire-iren su in ka je ka samu, wallahi tallahi da talaucin su suka mutu. Ba san tara duniya ba ne. Sun yi aikin dan Allah ne. Ka zo ka karantu, kai tafiyarka. To yana daga cikin mummunan hali da ake ciki. Na gaba ya ce adamul qudra ala tahqiq an-naqd aw al-intiqad, wato ala adamul qudra ala tahammul an-naqd aw al-intiqad, rashin wato samun dama wajen ɗaukan wato gyara yana daga ciki. Duk wanda ya shahara ba za ka iya masa gyara ba. Wanda yake son shahara ba za ka iya masa gyara ba. Ba haka ba ne? In ka masa ba zai karɓa ba, saboda shi karɓan wannan ƙasƙanci ne. Ba akwai su ba? In dai har ka masa gyara, To ba zai karɓa ba, saboda shi malam ne, kuma Allah ya ɗaukaka shi, ya da ka kaskantar da shi? Ai gyara kaskanci ne, shi dai ya isa, da haka ba za ka masa gyara ba. An fahimta? Yanzu ne irin wannan ɗabi'ar, me yasa muka ce son shahara ne? Saboda damuwansa mutane ne, kar kimarsa ta zuba idan mutane a ce yayi ba daidai ba. Ba haka ba ne? Duk yana daga cikin waɗannan alaman son shahara. An fahimta? Ar-ragabatu an yakuna mahurul ihtimam fi ayyi tajammu'in. Yawan son kwaɗayin ya zamanto kullun yana, wato yana yawaita kwaɗayin ya ga ya damu da taro, son zuwa wajeje akai-akai wajen taro. Da a yi taro shi dai a ga an gan shi, da a yi taro shi dai ya je, da a yi taro shi dai ya ɗuru, da a yi taro shi dai ya ɗuru. An gayyace shi ko ba a gayyace shi ba, ya damu a yi wannan da shi, a sake a yi wannan da shi, a sake, shi kullum sai dai a yi da shi. In ko ba a yi da shi ba, sakhita, ran shi ta ɓaci. To yana daga cikin wato san shahara, siffa ce nasu. An fahimta? Na gaba shine istikhdamul alqab wa sifat almubaligh fiha, son amfani da wato wasu laƙabi da kuma wasu siffofi almubaligh wanda ta kai makura, ka je ka ɗauko ta siffa ka ɗaura wa kanka. Kamar yanzu wani sai ya ce wa kansa ni ne Uthaymin. Da Allah ka isa ka zama Uthaymin? Ai baka isa ba. Shi ya sa kansa Uthaymin saboda Uthaymin duk duniya an san shi. Ko ba haka ba ne? An san Uthaymin duk duniya. To sai ya ɗauko sunan ya jingina wa kansa wannan sunan. In ya ɗauko wannan sunan ya jingina wa kansa, da an zo sai a ce Uthaymin, sai a ce Uthaymin kuma? Ai saboda zunzurutun iliminsa ne. Sai ka ji an mutum ya sa wa kansa Albani. Ka isa ka zama Albani? To shikenan. An fahimta? Ya ɗauko sunan da dole ya sanu. Eh? Sharrin media. Inda ba media, wa ya san ka? Angon kuma ba wanda zai kalle ka. Banza. Wallahi da yawa. Shi yasa Malam Asadu Sunna yake cewa wallahi akwai mutanen da yanzu haka inda da ka je ka, inda a da ne ba inda za karatun su zai je. Irin ƙasar da ake yin ta mai zare, mai hanjin nan. Ai da a moto ake sakawa ta dinga tahowa ko? Su Sheikh Bello Yabo ana ta cewa wani kasa ta yi a kawo ta a cikin motocin masu haya, kasuwa, tasha. To inda irin wannan ne, ka gaya mu wani shashasha da ɗauki karatun ka tafi da ita. Social media ne, kana so ko baka so, in ka buɗe data sai ka ga wani mahaukacin an turo maka shi. Ko ba haka ba ne? Kaga an turo maka wani mayan san shahara, ba yanda ka iya ka gan shi. An fahimta? Yawwa. So don haka yana daga cikin siffofi da alamun waɗanda suke son shahara. An gane wannan? Wannan yana daga cikin siffofinsu. Allah kuma ya tsare mu. Haka kuma al'intima ila alimin shahirin, son jingina kai zuwa ga wani malami shahararre, ka jingina kanka gare shi ko da baka da alaka da shi, domin kai ma a san ka. An fahimta? Yawwa, ka jingina kanka zuwa ga wani malami shahararre wanda ko baka alaka da shi, dan a san ka. Dan haka wannan yana daga cikin alamomi na malami mai son ɗaukaka da kuma son shahara. An fahimci wannan? Duk yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya kiyaye, ya yi aiki don Allah. Na gaba, التحدث عن الآخرين بالسوء لتقليل من شأنهم، لتقليل من شأنهم. التحدث عن الآخرين, yawaita magana akan wasu, bisu'i, in ka zo wa'azi kai ta magana akan wasu da mummunan abu kana ambatan su, litaqlili min sha'anihim, dan ka kankanta al'amarin su. Yanzu akwai waɗanda da yawa zaka ji sun zo suna cin mutuncin wasu. Shine cin mutunci da muke nufi.
Da ya zo ya zubar maka da mutunci. Yanzu Imamu Ahli Sunna wal Jama'a da sauran malaman ƙasan nan duk daga Bauchi ake cin mutuncinsu, ai ta zagin su, saboda mayun ɗaukaka suna nan a cikin Bauchi, marasa tarbiyya, fitsararru, marasa kunya, kuma duk daga majalisi ne suke fitowa. Duk Najeriya, don Najeriya ba inda ake samun wannan fitsara, kaga ɗan ƙanƙanin yaro yana rashin kunya wa manya, wallahi sai a Bauchi. A Bauchin ma majalisi ɗaya ita take ƙinƙisan wannan fitsara. Kaga ɗan ƙanƙanin yaro ya hau kan malamin da ya girmi ubansa ko ya girmi uwarsa ko yake yin da'awa tun kafin a auri uwarsa, ya yi furfura, ya gaji duk akan harkan da'awa. Sai ka ga ɗan ƙanƙanin yaro ya taso ya yi kansa yana zagin shi, yana ta uwa ta uba, yana cin mutuncin shi, ya ɗuɗɗure shi da zagi, ya cici mutuncin shi, saboda kawai shi ya mallaki kuɗin data, ya mallaki waya da take da kyamara, zai zauna ya buɗe fejinsa ya ci mutuncin wanda yake so. Malaman ƙasar nan da yawa an ci mutuncinsu, masu furfura, masu babban riga, masu daraja, masu jama'a, masu kima, an hau kansu an cici mutuncinsu. Wallahi duk Najeriya ba inda ake wannan fitsarin sai a Bauchi. A Bauchin ma ko majalisi ɗaya take kinkisan waɗannan 'yan iska. Amin. A Bauchin ma wuri ɗaya take kinkisan wannan 'yan iska. Su zagi babban malami na aƙidarsu, su zagi babban malami wanda baya cikin aƙidarsu, su ci mutuncin babba, su ci mutuncin yaro, ba wanda suka bari. Wane ne? Wane ne? Wane? Akwai sauran? Akwai sauran suna nan, duk 'yan wajen ne. Shi wanda ake ce an kore shi a wajen, dama ba ɗan wajen ba ne. Munafuncin su yasa suka kinkimo shi. Dama mun san aikin ba na Allah ba ne, da a wargaje. Kuma ta wargaje. Eh? Through the window ne, dama suna nan da yawa. Jingina kai zuwa ga wannan. An fahimta? Yawwa, ka jingina kanka zuwa ga wani malami ko da baka alaka da shi domin ka sanu. Wannan yana daga cikin alamomin san shahara. An fahimta? Na 15, ar-ragabatu fi an yakuna lahu atba'un wa muridin. La ilaha illa Allah. Ku ce a'udhu billahi. San kwaɗayin Allah ya tsare mu. Ar-ragabatu fi an yakuna lahu atba', ya dinga kwaɗayin ya zama shi ma yana da followers, mabiya, wa muridin, da muridai. Kullun damuwarka a ce kana da mabiya, kana da mabiya, kana da mabiya, kai ta kwaɗayin kai he ka samu mabiya, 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 jama'a, jama'a, shine damuwarka. Wallahi tallahi da yawan mutane abin da suke buƙata kenan, da yawan abin da suke buƙata kenan. Yasa wasu suke ta ɓarko fitina saboda fejin su ayi liking ɗinta. Ba haka ba ne? Saboda feji ta girma. Ba laifi feji ta girma, amma da kyakkyawan niyya. Amma feji ta girma da mummunan niyya, wannan a'udhu billahi, Allah ya tsare mu. Ta girma da kyakkyawan aiki. To, na 16, istikhdamu din aw al-akhlaq li tahqiq ash-shuhra. Amfani da addini ko amfani da wani hali da zaka zaɓa, wannan halin in ka yi ta zaka ɗaukaka, li tahqiq ash-shuhra, domin ka tabbatar da san shahara. Ana yi ko ba a yi? Mutum ya fito a matsayinsa na mai addini, idan ya fito da addinin yake ci don ya shahara, ya zo ya yi aiki da addininsa. A'a, ni Ahlus sunna ne, wane ba Ahlus sunna ba ne, a'a, ni dan ɗariƙan Tijjaniya ne, a'a, ni dan ɗariƙan Ƙadiriya ne, duk dai harkan addini kake manna kanka. A'a, ni dan izalan ɓangare kaza ne, ni Jos ne, ni a'a, ni dan izalan Mushaida ne, ni dan izalan Kaduna ne. Kana jingina kanka zuwa ga addini amma da mummunan manufa. An fahimci wannan? Amma kuma da mummunan mene? Manufa. To wannan yana daga cikin ɗabi'a mummuna. Ina fata mun fahimta. Yana daga cikin mugayen ɗabi'u.
Wanda mutane suke don su samu shahara. An fahimci wannan bayanin? Yawwa. Na gaba, adamun riba anil wad'i hali wasa'i almustamir li tahsin al-mazhar. Yana daga cikin alamomin shine rashin yarda da ƙasa da kuma ƙoƙarin neman ci gaba domin ya tabbatar da bayyanarsa. Shine kaman alal misali, in kai malami ne, za a same ka da kankan da kai aiko ba za ka dinga nuna kanka ba. Yanzu kamar Malam Aminu, da ka iya fita ka samu yashi ka zauna ko ba za ka zauna ba, kuma ka ci abin da za ka ci. Za ka iya fitowa da kayanka na wanda ba su taka kara sun karya ba. Da ko wanda shi in yana da jin sha'awan shahara, to irin waɗannan abubuwa na ƙasa-ƙasa ɗin nan ba zai iya yadda yi ba. Wannan yana daga ciki. Yanzu alal misali, akwai wanda za ka samu su wurin da talakawa suke, su kaskanci ne su zauna a wajen. Kayan da almajirai suke sawa su kaskanci ne su saka, saboda in sun saka kayan almajirai, to yanzu sun dawo ƙasa, yanzu sunansu ba malam ba, sun dawo almajirai. Kuna fahimta? Yanzu da yawa su fa almajirai ne, amma sun mai da kansu malamai saboda suna son su ɗaukaka. Sakamakon haka kayan malaman da su saka, akwai kayan da almajirai suke sakawa ko kayan da gama gari suke sakawa, su suna jin wannan kaskanci ne su saka wannan kayan, su sa kayan almajirai a ce musu almajirai, to ba da su yadda ba. Daga cikin ma'anan wannan, ka riga ka sa wa kanka cewa sunan malami, to a waje kaza ana karantarwa, kuma abin da ake karantar wannan almajirai suke zuwa. To yanzu kai kaskanci ne, ka yi ƙasa a ce ka je wannan majalisin ka je neman ilimi, tare da kuma ya kamata kai almajiri ne ka mai da kanka ƙasa ka je ka nemi ilimin a wajen. Shi yasa aka wayi gari yanzu su sun riga sun yi sama, wallahi ba za su yi ƙasa ba. Su sun riga sun zama malam, to ba yadda za a yi kayan su ta yi kama da na almajiri. Su sun riga sun zama malam, ba yadda za a yi wuraren da almajirai suke zuwa su a gansu a wajen. Su sun riga sun zama malam, ba yadda za a yi su ci abinci a kwanukan da almajirai suke ci. Su sun riga sun zama malam, takalmin su ba na almajirai ba ne, dole takalmin irin na malamai ne. Sun riga sun zama malam, yanzu moto ma irin na malamai da su saka, in akwai motan almajirai ba da saka ba. Ina ga kun fahimta. To wannan shine abin da ake magana a nan wajen. Ina ga mun zo na ƙarshe, sai na ƙarshe da muke da shi shine at-tarkiz ala al-kam badalan min al-kayf fil amali aw al-intaj. Wato mutum ya kafa kansa akan alal kam, nawa ne, kullun damuwarsa nawa, how many, how many, madadin a same shi min al-kayf, yaya. In an ce kam, ba san tarawa ba ne, san tara dukiya, san tara followers, san tara suwa suka ji yawa yawa yawa, kam kam, badalan min al-kayf, madadin a samu kaifa, yaya halin da mutane suke ciki, yaya addinin an gane, madadin wannan sai dai kam kam. Na fata mun fahimta. Shi ma wannan ana yin sa fil amali, cikin aiki, wato dan ƙoƙarin a samu aikin da za a yi dan a shahara. Na ƙarshe, ash-shu'ur bil khabitha bil khayba aw al huzn inda adam al husul ala at-taqdir al kafi. To ya ce ash-shu'ur bil khabitha, wato mutum ya yawaita jin al khabitha, wato al khayba kai, mutum ya yawaita jin wato al khayba, wato yana jin wato ya taɓe, takaici, aw al huzn, ko kuma bakin ciki, inda adam al husul ala taqdir, yayin da ya rasa samun at-taqdirul kafi, rashin samun abun da yake buƙata na darajarsa, to sai kuma kaga ya samu kansa cikin wani irin mummunan yanayi na fushi. Ba akwai wannan ba? Misalin da zan baka shine, akwai taron da muka je muka yi. Me ya kuna fahimta? Wannan taron wasu da kansu ga floor member, ga high table. Ba a wajen taro akwai wannan ba? Kujera na yaku bayi da kuma kujera na manyan mutane, manyan malamai. To idan mutum ya je, shi damuwarsa high table ɗin nan ne.
Idan ba a bashi wannan high table ɗin ya zauna ba, sai ka ga duk ya shiga cikin wani irin damuwa kamar dai halaka. Shi ya kaskanta, ai wancan matsayin ya dace da shi. Ba zai jira ba. Shi yasa akwai wani taron da muka yi har da Professor Mansur Sakkwato, wallahi babu wanda ya san ya zo, sai da aka nemi ya fito ya yi magana tukunna, aka dinga nemansa cikin yaku bayi. Wallahi wallahi ya kankan da kansa. Professor Mansur Sakkwato, ana ta neman ina yake, wallahi ya zo ya ɓuya a cikin yaku bayi, cikin almajirai gama garin mutane, ya zauna abin shi da 'yar laptop ɗinsa, ya zauna yana ta danne dannensa, yana karatunsa, yana kuma sauraron kowa. Ba a ma san ya zo ba. Wasu ne suke ta cewa wancan fa malam ne, wancan fa malam ne, wancan fa prof ne fa. Sai da aka zo ana neman sa, an zata ma bai zo ba, sai da aka zo ana neman sa cikin yaku bayi kafin aka ɗauko shi aka cicciɓo shi ya fito yayi wa'azi a wani samina da muka je. Masu yi don Allah sosai, komai ya haɗa. Wane mutum? Komai Allah ya yi masa, ga ilimi, ga shekaru, ga daraja, amma he ƙasa da kansa. Duk wanda ya ƙasa da kansa Allah zai ɗaukaka shi, amma duk wanda ya taso ɓul ya kashe kansa. Kamar yadda na gaya muku, shaharar ma musiba ce. Yanzu daga cikin musibar da nake son in gaya muku shine jarabawa ce. Yanzu akwai wanda wallahi tallahi zai ɗago kansa ya sanu amma bai yi karatu ba. Ni duk ran da na ji mutum ya bugo waya yana son ya mun fatawa, zuciya ta bugawa take, nakan ce Allah ka taimake ni na sani. An fahimta? Saboda mutane suna kallon kamala. Daga wannan lokacin kuma suka ɗago waya suka kira, sai duk wani damuwa za su kira ka. Ku ba su, da mu ɗauki mataki, da mu ɗauki mataki, ku ba su. Muna karatu ana buga bindiga, a da mu ɗauki mataki, ku ba su. Jiya an yanzu gama kuma gashi an sake yi. Ina fata muna fahimta. Don haka yana daga cikin abin da mutane ya kamata su kiyaye. An gane wannan? Yana daga cikin abin da ya kamata mutane su kiyaye. San shahara, mutane sun damu da shi. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Abu na ƙarshe kenan cikin abin da za mu karanta a daidai wannan lokaci. Wannan karatu da muka yi, Allah ya sa ya shiga cikin kunnan wanda muke son su ji, su gyara. Masu waɗannan ɗabi'u, Allah ya gyara ku. Masu mugayen halaye akan da'awa, Allah ya shiga cikin lamarinku ya gyara muku zuciyarku. Ku gano yadda musulunci take fuskantar jarabawa a duniya domin a samu a gyara. Allah kuma ya dafa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Amma ko da ka ɗan ta.